نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000. Yau 30 ga watan uku watan March shekara 2024. Yau 20 ƙarshen goma ta wuya yadda ake faɗa. Allah ka sa wahalar da muka sha a ciki zama sadaka jariya da lada da nurun fi dunya wal akhirah. Sannan yau daren 21, yau ne ake farin neman daren Lailatul Qadari, ana neman sa a mara 21, 23 da 25 da 27 da 29. Kuma wannan shine buɗe ƙofa zuwa goma ta ƙarshe, al-ashrul awakhir min Ramadan, wato goman ƙarshe mafi falala a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Hakika duk wanda ya sakaci a goman farko da tsakiya, yumkin an yatadarakaha, yana da iko ya gyara kuskurensa, ya koma ga Allah, ya shiri, ya tanadi, ya ci mara, ya koma ga Allah bil jiddi wal ijtihad. Insha Allah zai samu rabo. Allah ka ba mu rabo. Ya daga cikin abin da wayansu jama'u suke yi bi ghairi ilm, ba da ilimi ba, sai su fara sallar tun jiya. To hakika wannan kuskure. Idan ya kasance ɗayan biyu sun fara neman Lailatul Qadri tun daga jiya, wannan kuskure ne. Sun fara neman ashal awakhir Ramadan tun jiya, shi ma wannan kuskure. Magabata na ƙwarai ba su ba. Wato a'immatul arba, Imamu Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad da makamantansu, duk ra'ayinsu akan cewa a wannan dare ake fara. Saboda a wannan dare mai itikafi rana tana faɗuwa da rana ta masallacin itikafi. Kuma wannan daren shine dare na 21, mun shiga 1, 2, 3, 4 kenan har zuwa 9 ko 10, kaga 30 kenan. To lallai kuskure ne mutum ya fara sallar tahajjudi tun daga jiya, musamman wanda ake yi cikin jama'a. In a gidansa yake wannan ra'ayinsa ne, amma in zai tara jama'a duk shekara daren 20 ya fara tahajjudi, wannan bid'a ce. In kuma so yake ya gyara hadda, wato so yake sauka, sai kasance saukar da zai yi, wato saukar da za a yi akwai izu 10 ko izu 5 ko izu 2 wanda yana buƙatar a kwabarin ɗinsa. To kada ya kasance duk shekara daren 20 ɗin yake target, sai ya rarraba, sai ya ga jama'a farkon goma farko ya ce yau ran 8 ga wata za mu yi tahajjudi don mu kwabarin ɗin saukar da muke so. Ita ma saukar ba dole ba ce, amma sai dai mutum tayammunan, mutum ya kama kafa da aiki ma'aikin sallam. Mala'ika ya kasance na zuwa juma'a sallam yudarisul qur'an sallam, yana kanta Qur'an tun daga farko zuwa inda aka tsaya masa a wajen mala'ika Jibril. Yasa wani suka ce lallai wa min al-ahammiyati bi makan, ya da muhimmanci mutum ya sauke Qur'ani a watan azumi, ba sauka ɗaya ba. Wannan shine fahimtar salaf. Imam Shafi'i ya sauke da dare, ya sauke da yini. Sauka nawa yake? 60 bawon Allah. 60, wani ko ɗaya bai ba, wani ko kama hanya ma bai ba. Allah shirye mu, Allah ya gyara mana. Saboda da Allah bayan Allah masu da'awar sunna su daina bid'a a fili. Kada ya kasance kullun daren 20 zaka tara jama'a ko fara tahajjudi kuma a ci gaba. Wannan ba sunna ba ne.
Kamar yadda muka sha ambata cewa duk wata rana ta watan azumin Ramadan rana ce mai falala, mai alkhairai. Akwai abubuwa masu alkhairai da suka wakana a wannan ranaku, suna da ɗimbin yawa, amma a ciki muna faɗa guda uku wanda suke da alaƙa da mu kuma suke da muhimmanci. A shekara ta 55, a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, aka gama gina masallacin Alƙairawan, wanda aka san shi daga cikin manya-manyan masallatai na addinin Musulunci a North Africa. Da masallacin ɗan kaɗan ne, wato ɗan ƙarami ne, ba shi da girma, amma aka gama faɗaɗa shi a shekara ta 55 bacin hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba kuma ba ne illa don nuna wato lallai ƙabilun da suke wajen Minal Barabira daga Babas sun karɓi addinin Musulunci, sun haɗe da Larabawa. Wannan kuma cin nasara ne ga addinin Musulunci. A irin wannan rana 20 ga watan Ramadan a shekara ta 1369, Kanisat al-Isra'iliya, wato cocin Isra'ila wacce take a yanzu a Tel Aviv, suka yi zama na mugunta, na sharri da bala'i da kuma cusguna addinin Musulunci. Shine suka yi murur qanun haqqal auda, wato aka yi ba da dikiri da dokar da ta ba da dama duk wani Banu Isra'ila ko Bayahudi ya da iko ya koma Palestine, ya koma Isra'ila ya zauna. Shine aka dinga hijira daga Rasha, daga Turai, daga America, aka dinga hijira. Hijirar da ba karɓe ta da wuri ba shine hijirar mutanen Ethiopia. Saboda su mutanen Ethiopia ba farare ba ne, ba jajaye ba ne, suna ɗan duhu-duhu. To da yake shi bai hude ba wanda bi shi warin launin fata, inda baka yaransa kai ba kowa ba ne. Yasa suka ce ba za ka taɓa zama bai hude ba sai in baban mutum bai hude ya shi. Haka da kyar za a zama kin. Aka ce wasu Inyamurai 'yan Delta ne ko 'yan Biafra suka je suna so su zama Yahudawa. Suka ce ina, sai babanki sai ummanki ta zama bai Yahudiya. Ba zai yiwu ba. To Allah ya hana su zama Yahudawa. Za ka ga irin tsarin Biafra ɗin kuɗin tsarinsu ne. Allah shirye su, Allah shirye su. A irin wannan rana 20 ga watan Ramadan kuma 8 bayan hijirar Ma'aikin sallam daga garin Makka zuwa Madina, aka buɗe Al-Fathul A'zam, buɗe Makka. Sallam ya buɗe Makka, wanda wannan buɗe Makka Allah ya yi masa wato gabatarwa mai ƙarfi, inda kafin a buɗe sai da aka sare ƙafafuwan mutanen Makka, aka ci ɗunguminsu, musulunci dinga shiga cikin gidajensu, da ya kan tsallake gida biyu uku baka ji musulunci a gidan. Sai da ya kasance ba su da masulkaka, ba abin da za su kama, dole suna ji suna gani suka miƙa wuya, suka miƙa, suka sallama garin Makka kama iya sallam. Sallam ya mafarki, ya zo ɗakin Allah ya dawafi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulul masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Sallam ya mafarki, kuma mafarkin annaba gaskiya ne. Allah ya zo tabbatar da wannan bayani, inna fatahna laka fathan mubina. Hakika mun buɗe maka buɗe buɗe. Wato wannan shine sulhul Hudaybiya. Abinda malaman tafsiri suka faɗa kenan. To sulhul Hudaybiya, an sallam da ya wannan mafarki ya zo ya umra sai to kuma Allah ya toshe mutanen Makka Qurayshawa kunnuwansu da idanuwansu. Ba su ankara ba sai suka sallam kusa da su ya zo shi Messi. Nan da nan suka aiko da tawaga Khalid bin Walid ta da shi. Aka ce wata ta fara shiga cikin haram, wata waga kuma na waje. Dakaran mutanen Makka suka tare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ana aka yi sulhul Hudaybiya. Daga cikin sulhun za a yi shekara 10 babu yaki. Sannan an ba Annabi sallam dama ba zai umra yanzu ba, ya koma baɗi ya dawo ya umratul qada. Sannan duk wanda ya musulunta da garin Makka ya tafi Madina, an sallam ya dawo da shi. Duk wanda yake garin Madina ya ce ya bar musulunci, an sallam ya bashi koma garin Makka. Kaga san kai. An sallam ya basu. Kalle da sallam yayi sassauci ya mika musu, kuma abin ya zama alkhairi. To shi annabin Allah ne. Ana masa wahayi. Aka rubuta takarda ta alƙawari, aka sa bismillah. Sun san dai bismika Allahu. An sallam ce sai na Ali ya goge, sai na Ali ce ba zai goge ba. Yace ya zai goge bismillahir rahmanir rahim? An sallam ce a nuna masa wajen, aka nuna masa ya goge. Aka sami Muhammadin Rasulillah, daga Muhammad Rasulillah.
Suhail bin Amr ya ce, a ai da mun san kai manzon Allah ne, lama qatalnaka, da bai yake ka ba, daga mu ba mu san kai annabi ba ne. Kai ka ce mai Muhammad ibn Abdullah. A sallam ce da Sayyidina Ali goge. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ce, ya za a yi hannun da yake ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan sallallahu goge Muhammadar Rasulullah. A sallam ce a nuna masa. Za mu ga irin wannan treaties din da suke afkuwa idan an zo ana alkawari, ana saka sa ɗan gidanka ɗan jininka. Shine abin da wasu ba su gane ba. Me yasa da aka zo wato yaƙi, ko kuma lokacin da surar Tabaraka ta sauka, afwan, surat Bara'a at-Tauba ta sauka, sayyidina Abubakar shine amirul hajji a lokacin, ba a bashi ba, sai aka ba Sayyidina Ali zo karanta wannan sura a gaban masu aikin haji, saboda abin ya da alaka da jinin ma'aikin sallam. Sallam sai dan jinin sa ya warware. To a wannan takardar ma sai sa dan jinin sa ya warware. Ba magana bace cewa wasiyi ne, shine wasiyin annabi, shi yasa sallam ya bashi takarda ko ya karanta wannan sura ta Bara'a saboda shine zai gaje shi. Wannan babu dalili a bisa haka kwata-kwata. Kuma lokacin da aka zo aikin hajji, sallam ya tura shi ƙasar Yaman ya siyo masa raƙuma guda 100, shi ma nan wasiya ce. Aka siyo raƙuma a ƙasar Yaman ba shi da alaƙa da addini. To amma saboda alaƙa ce take da alaƙa da shi shugaba da kuma jininsa, ɗan uwan shugaba, ƙaninsa ne, sai ba shi kuma mai auren ƴarsa. Duk a lokacin ba mai auren ƴar Annabi sallam sai shi. Shauran sun rasu a hannun Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ajma'in. Saboda haka fathu Makka, buɗe garin Makka, bacin an yi sulhu Hudaybiya, sai kasance kafiran Makka sun kare alƙawari, suka haɗu da Khuza'a, suka tare wasu musulmi suka kashe. A sallam ce tunda sun kare alƙawari, to ma mun karya. Sallam ya gangami, aka gaya mutanen ƙauye da birni, kuma aka samu amul wufud, jama'u suka dinga shiga addinin Allah a lokacin. Aka zo wannan yaƙi da shirin yaƙi kuma shirin buɗe Makka. Aka shigo garin Makka ta kusurwa uku. Wannan gari gari ne na Makka inda Allah ya koda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya koda da'awar addinin musulunci. A lokacin da wannan gari ke karɓar wannan da'awa, sai bayan shekara 10 da hijirar ma'aikin sallam, a bisa haƙuri inda ma'aikin sallam da sahabbansa suka dawo wannan gari muzaffarina, mu'azzazina, munassarina, suka dawo cikin nasara da ɗaukaka da samun biyan buƙata a wajen Allah. Isa suke cewa sadaka wa'ada, Allah ya gazgata alƙawarinsa, wa nasara abda, Allah ya ba da nasara ga bawansa, wa azza junda, Allah ya girmama ya burinkinta sojojinsa, wa hazama ahzaba wahdahu, shine ya ruguza Ahzab, kungiyoyi wanda za su yaƙi addinin musulunci, Allah ya ruguza shi kadai. Wannan kalmomi suna ƙara mutum imani da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. A duk lokacin da kaga jiyushul kufur, tawaga ta kafirci sun haɗu da siffa ta addini kamar siffa ta kirki, amma dukkaninsu munafukai ne a bisa tsarin yadda musulunci ya koya mana suwaye munafukai, wanda abin da kuka sani na addini su ba sa kai, to wayannan munafukai ne, ka rabu da su. Irin wannan budi na buɗe Makka shi yasa duk garuruwa aka ci nasara akai. Shi ya buɗe ɗan ba, aka ji yaƙin Da'ifa, aka ji yaƙin Hunain. Zai cewa yaƙin Hunain an samu abin da aka samu, amma kuma nasara ta dawo ga musulmi. Sannan yasa aka samu tawagu da dama da garuruwa ƙasar Yaman, ƙasan wato Bahrain, suka dinga hijira suna mika musulunci ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama fathul futuh, wato fathul futuhi ta'ala an yu'ida bihi aw an yuhita bihi nadhun min ash-shiri aw nathrun min al-khutabi. Wato wannan shine fathul mubin, budi mafi girma, nasara mafi girma da Allah ya bawa addinin musulunci. Fathun tuftahu abwabu as-sama'i lahu wa tabruzu al-ard min athwabiha al-qushabi. Budi ne wanda zai sa ƙasa ta ci ado da ƙawa da adon da babu irinsa, samun nasara da kuma samun farin ciki. Allah ka ba mu irin wannan nasara. Ai musulunci zo hanyar da ba ko daga Makka ba ya maka ne. Sannan laifin Makka tan aka fara ta nan, suka ce hannun sauka ko hanyar sauka hanyar hawa ko hanyar hawa hanyar sauka. Duk wanda kaga ya hau daban ya sauka da wurin ya zama dan buri kenan. Dan buri nake hawa bishiya daban, yake sauka daban. To amma shi dan adam zai bi tsarin da Allah ya dora shi akai. Allah ka samu dashi. Yau bi idnillahi za mu karkare wannan sura mai albarka.
Mun ɗauki shekara Malam zai karanta mana aya daga 198 zuwa 200. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi muminai kada su samu ruɗuwa da yaudara da irin yanayin da suka ga allazina kafaru, yanayin da suke ciki na daga rayuwarsu ta duniya, irin yadda suke samun kayan alatu da kayan awa da kayan taɓa kalashi, su ne a manya-manyan gidaje, ‘ya'yansu a manya-manyan makarantu masu tsada, ga tufafi mai tsada, ga abinci mai daɗi kala-kala, suna cin sahani a mariya. Ba su da matsala wajen karatu, ba su da matsala wajen samun aiki. Za ka ga duk da kinsa mushe ya zo, za ka ga 'ya'yansu very neat, da takalmi da safa, takalmin nan na fata. Mu idan sallar mu ta zo, Allah shirye mu, sai ka ga irin zirawu ce nan. Ka san zirawu ce yayi mai kama da faɗi, wanda idan an taka bayansa kada kafa ka ban musu gayansu. Shuka sau ciki sai dai ku tafi tare. Advantage kenan. Kuma kafa ta yi lub ta nutsu. Ba ruwanka da ƙaya, ba ruwanka da wani abu. Tsamar ci gaba da kuma samun nasara a rayuwa. To amma sai ka gamu yadin mu kana barbaɗa masa ruwa ran sallah sai ya yankwane. Kuma yadi guda ɗaya, su kala kala gare su kayan turawa. Sannan suna taimakawa kansu, imma a coci, amma irin community center ɗin suna taimakawa kansu wajen hanyar rayuwa, ba su da matsala. A asibiti sun fi mu yawa. Masu kula da marasa lafiya nasu sun fi mu yawa. Ilimin zamani sun fi mu yawa. Aikin banki sun fi mu yawa. Wanda suka ci gaba sun fi mu yawa. Ka je Lagos ka gani sai ka daina kanka. Wallahi ka je Lagos da Port Harcourt sai ka ce lallai arewa rakiya suke. Eh, rakiya suke. Abin mu dai a aboki, aboki suke kira. Aboki. Ko man of suya. Tunda suka ji tsire suka gane tsire da balangu, suya, suya meat da sweet oh. Shikenan suka ban mu haka. Ko kuma suka wulaƙanta mu, suka ɗauka babin da muke sai da mai kiwon dabbobi, wal azubillah. Lalle an tafi an ban mu a Najeriya, tabbas an tafi an ban mu, kuma sakacin mu ne. Amma abin da yasa aka tafi aka ban mu da yawa, saboda alhamdulillah su yi cikin tsarin Yahuda daga baki da musulunci ma mun rasa shi. Sai babu kan da garki, duk abin da yake dan mushin ne kawo ba mai da kai tsaye. Yasa tun farko da mu kakannin mu wanda ya yaki musulmi, ya gama da sarakunan musulmi, tutocin Shehu, wannan ai ba na Allah ba ne.
Suka ja da baya, ba su boko. Yasa za ga mafi yawa a inda aka samu masarautu, idan an zo za a sa 'ya'ya a makaranta, sarki ba ba da 'ya'yansa. Sai daga baya suka gane makircin, sai su tura ɗan bawa, ɗan bawa je ya turanci, sai ɗan bawa yana sanin sirrin da shi kuma ya fasara abin da ya ga dama ya fasara, ya gaya bature abin da ya ga dama ya gaya masa. Shi daga baya sai dinga sa 'ya'yansu, shine ma har daga cikin wayansu wato 'ya'yan sarakuna arewa aka ba su sa irin SIR na sa, wato ba sa mai kuka ba, sa na sarautar Ingila. To irin wannan za ka ga an tafi an bamu. Idan ka tsallake Najeriya ka je duk inda yake turawa ne, za ka ga su fi mu ci gaba ɓangaren rayuwarsu da jin daɗinsu. Sun manta da cewa akwai talauci na ɗin na Afirka. To amma shin wannan ci gaban da suka samu shi ne zai kai su haka kabari, su samu nasara a kabari? Shin wannan zai kai su samu aljanna, su samu tsira na gobe kiyama? A Allah ya mana gargaɗi akan lallai abin da suka samu nan mata'un qalil, abu ne dan qalilan, sannan da sannu za su koma gidansu na hakika, shine jahannama. Tir da wannan makoma. Shine Allah ya istidraki a nan, lakin sai dai alladhina taqaw rabbahum, alladhina bi ma'ana khafu rabbahum, suka ji tsaron ubangijinsu a rayuwarsu ta duniya, Allah ya musu sakamako mafi girma. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da ƙoramai ko aljannatai wanda akwai ƙoramai suna gudana a cikinsu da ƙarƙashinsu. Tunda malamai suka ce min tahtiha afi tahtiha, ta cikinsu, wannan ya tsallake yadda ka samu wani architect wanda zai iya maka design ɗin gida mai irin wannan. Har yanzu ba su iya ba. Mafi ƙarfin abin da za a iya shine yadda Annabi Suleiman alaihi salam yewa na Bilqis, shine ya mata wato ruwa, hanyar ruwa, aka sa mata gilashi a sama. Qila la hadkhul as-sarh, aka ce ki shigo cikin wannan mamakekin gida na gilashi, ki shigo ciki. Falamma ra'atu, lokacin ta gan shi, hasibatu lujja, sai ta ɗauka tarin ruwa ne. Amma saboda yadda Allah ya daura Annabi Sulaiman a kanta, ga ta daga ta fara mulki, ta da sojoji da mayaka isassu da dukiya, sai ta masa biyayya, tunda zai shiga ma mu shiga. Kuma ta gan shi, masha Allah, Allah ya nufa za a yi aure. Shi sa suke cewa in matarka matarka ce, wani ba zai aure maka ba. In ki mijinki ne mijinki ne, ba wanda zai sai aure miki, ba sai ka sha wahala ba. Ita wuri da lazimi ga watan tahajjud ya zo, ka gani nan da nan zaka aure ta bi idnillah. In kuma mata ka bace, ka hakura ka bar musu kayan su bayan sallah, ta fi ƙarfin ka. Malam ta miƙa wuya, ta shiga ciki, fa kashe fata an saƙayya, sai ta yaye wato diddigenta ko kuma wato sangalalin kafarta. Wani suka ce ya mata haka dan ya tabbatar cewa mutum ce, saboda kyanta ya kai inda ya kai. A labarin mutanen duwa da tatsuniya da labarai, idan mutum kinsa ya yi yawa sai a ce aljani ne. Amma mu a hakika mun san aljani mai ban tsoro ne ko mai kyau ne. To sai ka rasa yadda suke ƙawata irin wannan al'amari, sai su ce aljani shine mai kyan gaske, bacin a hakika aljani ba da tsoro yake. Aljanu suna siffofi kala-kala masu ban tsoro, suna zama macizai, suna zama zaki, suna zama dabbobi masu ban tsoro, har kare ko jaki. Allah ya da sharrinsu. Saboda haka aljannan nan tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramai aljannatai ne ba ɗaya ba Allah zai ba. Wa mai bayarwa? Allah. Allah ka ba mu. Sannan anhar ba nahar ba, koramai kala-kala na ruwa, na zuma, na giya mai kyau, sannan kuma ga nono mai kyau, madara mallam mai daɗi wacce babu irin ta a duniya. Allah ka ba mu ta aljanna. Sannan a wannan gida in sun shiga, khalidina fiha, za su dawoma a cikinta, nuzulan, wannan zama ne, ai nazalu fiha nuzulan, ai nuzulan bi ma'ana za a zauna da su zama, diyafatan wa takrumatan, za a dinga musu kayan diyafa, za a dinga kayan musu kayan girmamawa da karamtawa, wato jaza'an annuzul, wato sakamakon zaman da suka yi ga abin da za a dinga ba su. Wannan jaza'an annuzul shine abin da ake bawa bako idan ya zo, min qira ad-dayf, abin da ake mutunta bako idan ya zo na daga abinci da abin sha da kuma ta hutawa. Lalle in ka je gidan mutum ya baka abinci mai lafiya, ya baka abin sha mai kyau, ya baka makwanci mai kyau, to hakika ya mutunta ka. Ga katifa lintsimimiya ko irin katifar ta zamani mai laushin gaske, ga matashi mai kyau.
Ya nuna maka hanyar banɗaki, ga abinci ka ci kai kat, ga abin sha mai sanyi ka sha, madalla da wannan gida. Wannan mutum ya hakika na imani da Allah da sa da tashin alkiyama. To wannan nuzulan, kyautar da waye zai ba su? Min indillah, daga wajen Allah take. Allah ka ba mu irin ta. Allah ya tabbatar da wannan dan kar ka ji da wai kar kai shakka. Wa ma indallahi khairul abrar, abin da ke wajen Allah shi fa alkhairi ga mutane wanda suke abrar. Su ai abrar? Albar wal muti'u li rabbih, mai biyayya ga ubangijinsa shine albar, mai yawan biyayya. Al abrar, masu yawan biyayya ga Allah da manzansa, masu imani da addinin musulunci yadda sallam ya kawo shi, to wannan su ne abrar. Amma duk wanda imani rabi da rabi ba ba ba. Za mu imani da shashi, za mu shashi. Alsallam ya kawo kaza, ku kuma za mu kawo kaza. To wannan haka bai imani da addini gabaki ɗaya ba. Wannan hakika ya fada inda ba a so, ya fada cin hasara. Allah ya sake ɗorawa, wa inna min ahlil kitabi, kuma dai tabbaci hakika, min tabi'idiyya, daga cikin ahli kitabi, Yahuda, nasara, laman yu'minu billah, a cikin su lalle akwai wanda zai imani, ayyu saddiqu billah, imani da Allah. Sannan imani na biyu, ya imani da wa unzila ilaikum, da abin da aka sako muku, shine alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma unzila ilayhim, da abin da aka sako musu nan daga at-taura da injila. Khashi'ina lillah, wannan haluhum, yanayin su da halin da suke ciki, ay muti'ina mukhbitina zalilin, suna tsoron Allah. La yasharuna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa ciwa-ciwa wa Allah, ba sa watsar da na gaskiyan sadako na gangan, ba sa ɗauko, ba sa jefar da original sadako fake. Abin da ake kenan a yanzu a ci da addini, sai mutum ya sayar da imaninsa, ya sayar da musuluncinsa, ya sayar da mutuncin al'ummar musulmi gabaki ɗaya a bisa wani mata'un qalil, dan lokaci kalilan. Mulkin da zaka samu, rayuwar da zaka samu, dukiyar da ta samu, shekara nawa? 40, 50, 100, an taba ambata, ta zama min khabari kana. Sai dai a ba da labari, ai there was a man, there was a man, zaka ji ana ba da labari, ai akwai wani mutum da aka taba yi amma yanzu ya shuɗe, ka Allah ya gano fiha, kai ka ce ban zauna a wannan ƙasa ba. Allah kai mana afuwa. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Malamai suka ce thamanan qalilan ko da thamanan kathiran ne. Wato mai sai aka ce thamanan qalilan, wani sai ɗauka to ai idan thamanan kathiran ne ba laifi, wannan abu mai kyau da wannan abu mai kyau. Abin da ake nufi wato cikin hasara suke, in ma da za su samu thamanan qalilan din kathiran din mai dimbin yawa, duk sun fada cikin hasara. Ulaika lahum ajruhum, wancanaka masu wannan hali da wannan siffa, lahum ajruhum inda rabbihim, daga cikin ahli kitabi. Kalli Allah su ma ce zai ba su lada, ladan daga wajen wa? Inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, haka Allah mai gaggawar yin hisabi ne, Allah ba ruwansa. Yasa wani sa'in in ga hukuncin Ubangiji sai ka tsorata. Wallahi Allah yana hisabi tun ba a je ba, tun ba a mutu ba, tun daga duniya sai ga Allah ya daidaita wasu, ya mai da su shazar mazar. A gama hisabi ga wani fa idan an ɗauko littattafansa, sijillat ɗinsa, scroll ɗinsa na aikin da yi a duniya, mai kyau ko mara kyau, iyakacin ganin ka guda 99. Yaushe za a gama da na farko? Kamun tsanuwa ne, kamun gari shi, kai kaza, kai kaza, kai kaza, haka za a dinga yi ɗaya bayan ɗaya. Masalar ce fa umman nuqishal hisabu udhib, duk wanda aka masa niqashi, wato tambayar kwakwakwa akan aikin da yi, udhiba, dole sa masa. Shi yasa fatan da muke kawai a ce mun ruha kama ja'at, Allah ya kaura irin su gaba da ayyukan da muka yi mara kyau, Allah ya yafe mana. Amma duk wanda aka ce wani an baka kaza, kai kaza, ya kai kaza, ba amsa. Ka manta ma kai, ka manta ma kai, ba lauya, babu shugaban lauyoyi, babu chief judge wanda zai zo ya tsaya maka, babu dan kanzagi, babu mai iya surutu, babu. Ulaika lahum ajrun inda rabb, inna Allaha sari'ul hisab. Tabbaci hakika Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai Allah ya rufe wannan sura gabaki ɗaya da jawo hankalin mu'minai. Duk abin da aka ɗauka a cikin wannan sura gabaki ɗaya, wannan shine riba da su muka fara, da su za mu rufe. Amma kai mu'mini, in ka karanta wannan kissa ta zo, ka ɗauki suna da darasi. Kada ya kasance kawai news sai da kake jin labaran rediyo na 8 ko na ƙarfe 9, ba wannan ake nufi ba. Da me zaka fita? Ga abin da za mu fita da shi. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kira wanda suka yi imani.
Abdullahi ibn Abbas ya ce ya ayyuhal ladina amanu, lallai ar'u ilayya asma'akum, ka ba an kunnuwanka, ka su kunne ka ji mai dace. Sai dai baka ci, amma in dai ya ayyuhal ladina amanu kana ciki, to ka ji. Isbiru, ya haƙuri. As-sabru shine habsun nafs, mutum ya danne zuciyarsa ala ta'atillah, wajen biyayya da Ubangiji da mutaba'a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya danne zuciyarsa kada aikata abin da Allah baya so. Sannan ya danne zuciyarsa har ila yau akan wahalar da yake samu, alal adha, akan wahalar da yake samu, tunda haƙuri matakai guda uku ne. Wasabiru, ku ƙara haƙuri akan me? Ai ku yi amfani da haƙurinku wajen cin nasara da cin ɗungumin abokan gaba. Da nasarar za ku samu nasara bi idnillah. Wa rabitu, sannan ku yi murabata, ku zauna a duk inda kuke zaton za a farwa addinin musulunci. Idan Allah baka ƴaƴaye, ka ce wannan shiga addinin musulunci, wannan shiga soja, ka zama ambasadan addinin musulunci a soja, sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, kai shiga ɗan sanda, kai shiga DSS, duk ka kare addinin Allah. Kar ka shiga dan albashi, kar ka shiga dan promotion, ka kare addinin Allah. Wani karanta turanci, ka turance su, ka kare addinin Allah wajen turance su. Wani shiga larabci, ka kare addinin Allah. Tun yanzu mun gana larabcin ba dan Allah ba, ana larabcin ba dan Allah ba. Kun ne kanta larabcin ya kware, ya wuce, ya zama baban professor ma a larabcin, amma ko ba dan Allah ba ne, ba dan ya kare addinin Allah, dan kawai lingua franca, kawai yare, yana sha'awar yare, yana sha'awar fasaha da balaga, shikenan. To murabata, duk inda ka san za a farwa addinin Allah, ka kare. Kana da kuɗi, kuɗin ka yi amfani wajen kare addinin Allah. Kana da ƙwaƙwalwa, kana da iya rubutu da biro, kana da buniya aljisadiyyar qawiyya, kana da ƙarfin jiki, ka kare addinin musulunci a nan. Kana da hanya ta hanyar mutane, kana da connections kala-kala, yi amfani da shi wajen kare addinin Allah. To kai wannan abubuwa guda uku aka ce wattaqullah. An fara da me? Allazina amanu, an kare da wattaqullah, a ji tsoron Allah. Wato duk wannan haƙuri da jajircewa kan haƙuri da kare addinin Allah sai da takawa. Takawa take makamin komai. In babu takawa ba abin da zai. In ka ga wani abu ya ci nasara ba takawa, ba musulunci ba. Amma musulunci bai taɓa cin nasara sai da takawa. Duk inda kaga sahabbai sun ci nasara akan abokan gaba, takawa Allah ce ta ba su. Allah ka ba mu. In ba haka ba sai abin ya koma alqatil wal maqtul, ƙato ya kashe ƙato, ɗaya ƙaton shi ma ya kashe ƙato, kawai kwanji da kwanji ake gwabza, ba imani ba. Amma yaƙi na musulunci masu takawa ba magana kwanji a ciki, magana imani ne ke aiki. Sahabbai suna yaƙi da mala'iku, suna nan cikin tawakkal, suna taimaka musu. Kai ma bawon Allah, in Allah rubuta za ka yi wani yaƙin, Allah zai baka agaji daga agajin taimako ko na mala'iku ta taimake ka, saboda kana da takawa. Allah ka ba mu takawa. Amma wannan takawa, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabauta, ay tafuzuna bi dhafar al marghubi, ku samu rabo na daga rabon da ake kwaɗayin samun sa, wassalamatul mawhub, da kuma tsira da samun aminci na rabon da ake buƙata. Allah ka ba mu ita fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Wannan shine ƙarshe game da wannan bayani. Za mu ɗauki aya bayan aya mu ɗaura a bisa bayani game da wannan aya. Faɗin salakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wannan alƙawari ne Allah yi. Wannan aya ta tabbatar cewa Allah ya riga ya halarci aljanna. Yace lahum jannat, suna da aljannatai. Lahum jannatun tajri, alama ce aljanna tana nan, Allah ya tanade ta. Kamar da kita uiddat lil muttaqin, an tanade su ga masu tsoron Allah. Alama ce they have been prepared, an shirya su, they are already there, suna nan suna jira. Ya kai mumini, da aljanna ka tana jira ka. Ni ma insha Allah tana jira na. Eh, Allah ka ba mu aljanna. Baka kada mai da mu bata lokaci a duniya mu nemi abin da ba mu da shi. Fadin sa nuzulan, mazauni. Wannan hujja ce ta biya kan cewa Allah ya riga ya halarci aljanna.
Zai ba su aljanna zama mazauni gare su wajen jin, wajen samun kabaki na kyaututtuka na alkhairi. Allah ka ba mu su. Daga cikin asbabun nuzul din da malamai suke magana akan wannan aya, akwai hadisin Anas bin Malik wanda Imam al-Bazzar ya rawaito, hadisi mai lamba 6556. Sannan Imam al-Baihaqi ya ce Sul Kubra, hadisi mai lamba 1188. A sallam lokacin da Najashi Allah ya ɗauki ransa, a sallam ce sallu alaihi, kuma sallah, ko sallu ala sahibikum, dan uwanku, mutumin ku ya mutu, Najashi sarkin Habasha, ai man sallah. Sai wasu ce sahabbai suka ce ya Rasulullah, nusalli ala abdin habashi, mai sallah gaba wanda yake ba Habasha, mutumin Habasha. A wannan ba su san cewa ba kyau a gaya mutum bawa ba, to da farkon musulunci ba daɗe ba. Fa anzalallah, ta Allah saukar da wannan aya, wa inna min ahli kitabi, lalle tabbaci hakika akwai daga cikin mazuwa littafi Yahudan Sara, laman yu'minu billah, lalle akwai wanda zai imani da Allah, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka sauko muku nan da Alqur'ani sun ma yasa. Sannan sun imani da Attaura da Injila wanda ba a caccanza su ba. Yanzu muna da Attaura da Injila wanda aka caccanza su kala kala, za a gansu Bible ne, Bible kala kala a guda 77, ko ne zaman kansa yake, ko ne da gidan babansa yana wanda suka yi shi. Kuma akwai wanda aka ware duk bayan shekara 10 suna sake dubawa, ya dace da zamani ko bai dace ba, akwai abin da za a cire ko babu abin da za a cire. Daga cikin irin wannan abin da muka ɗauka a cikin wannan aya, za mu ga faɗin tabaraka wa ta'ala, la yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila. Ba sa yadda a ribace su, ba sa yadda a ba su tsoro da abin da ake da shi na duniya, ba sa yadda duniya ta ruɗe su, ba sa yin cuwa-cuwa, gaskiya suke duguri kai tsaye miƙawa ɗaya. Ala yaktumuna ma bi aidihim min al-basharat Yohana sallam wa dhikr sifati wa na'tihi wa mab'athihi wa sifati ummati, cewa ba sa koyi abin da ke cikin littafansu na Taura da Injila wajen bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai akwai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai zo kafin tashin alkiyama da siffofi iri kaza, siffarsa ta kaza, siffar halittarsa, siffar halayyarsa, da inda za a haife shi, da inda zai koma ya hijira, Allah da kiransa. Sannan akwai siffar al'ummarsa, su wane ne za su kare shi, ya siffar sahabbansa, duk an ba su labari a cikin Attaura. Wa haula, kaga wa'annan ahli kitabi, hum khiratu ahli kitabi wa safwatihim, su ne mafi alkhairin ahli kitabi, mafi alkhairi da falala, sawa'un kanu hudan aw nasara, sawa'un ka same su Yahudawa ne ko Nasara. Kuma har yanzu akwai su. Yanzu in ka duba America, akwai Yahudawa da suke against ɗin abin da Netanyahu yake, yadda ake kashe mutanenmu a Gaza, kullum ana bombarding ɗin Gaza na wulakanci da cin mutunci. Allah ya bayyana munafincin Turawa. Allah mu gode maka, ka sake bayyana su, kuma Allah ka sa makircin sai koma gare su, su dinga yaƙin kansu da kansu, su kashe kansu da kansu. Amma za ga akwai Yahudawa suke cewa su abin da ake a Gaza ba daidai ba ne, su ba su yadda ma da wata daula ta Yahuda za su ta kafu ba sai annabin ƙarshen zamani ya zo. Su a wajen su, wato su a wajen sai an sake zo ƙarshen zamani lokacin da Antichrist zai zo, Dujjal zai zo, to a lokacin da aka kafa daula ta Yahudawa a ganin su, amma ba su yadda wannan daular ba. Za mu ga Allah ta wata yana ba mu labarin irin wa'annan bayan Allah cikin Alƙur'ani, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Kaga wa'anda muka ba su littafi kafin su, da littafin nan suka yi imani ko suke imani. Wa idza yutla alaihim, idan karanta musu, qalu amanna bihi, ai mun imani da wannan Alqur'anin naku, innahu alhaqqu min rabbina, to da abin da yake cikin sa gaskiya ce daga wajen Allah, muka karanta tuntun mun sani, inna kunna min qablihi muslimin. Tun kan Qur'ani ya zo da mun imani da wannan aqidu na imani da karaita Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce ulaika, wancanaka masu wannan siffa na alkitabi, me za a yi musu? Yu'tawna ajrahum marratayn, za a ba su lada guda biyu. Sun riƙe addinin su na Yahuda ko Nasaranci, addini mai kyau a bisa imani da Allah, dan sun riƙe addinin Musulunci bima sabaru, da daga irin haƙun da suka yi. Allah sake cewa alladhina atainahum kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi. Kaga wa'anda aka ba su alkitabu, wato at-Taura, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi kyakkyawar karantawa, ba tajwidi suke ba da karatun musabaqa, ba irin wannan ba. Wato yatluna haqqa tilawati, suna karanta wa tafaqqahuna ma fihi, suna yin fiqihu da fahimtar me yake cikin sa, suna dabbaka shi amaliyan aikace. To ulaika yu'minuna bi. Kaga wannan muwa da mu ake, mutum ya zo ya dinga zubar ayoyi, Ya dinga zubar gunna da madda, yana ja malam, yana mara, yana kaiwa da kyar, amma bai san me Qur'ani yake cewa ba. Wannan ya zubar ayoyi da harafai kawai. Ya yi sa to amma alhamdulillah malama da exercise da Qur'ani, bai exercise da waƙe-waƙen banza ba. Ka san akwai masu wato gyara huhunsu da waƙe-waƙen banza da sabon Allah. To amma shi wanda Qur'ani wato afdalu zikri, mafi balan zikiri yayi, alhamdulillah, babu laifi, nan ya shiga wani ɓangare na daban. Amma a ce yayi aiki da shi, ya san me Qur'ani yake faɗa da shawara, to ya wajaba ya kai mahaddacin Qur'ani, ya gwani na gwanaye mai rangada shi murattalan mujawwadatan, to alaika an tudrika wa tata'allam ma fi hadha alkitab. Allah ya sake cewa wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Cikin al'ummar Annabi Musa ummatun, wata al'umma, yahduna bil haqq, suna shiriya da gaskiya, suna shirarwa, wa bihi ya'dilu, kuma gare suke karkacewa. In sun gaskiya sai su karkata, wannan bata ce sai su kauce mata. Daga cikin mutanen Annabi Musa. Yasa ko ina akwai mutanen gaskiya, ba za ka samu wata jama'a ba gabaki ɗaya ka ce ai duk Kirista ba mutumin arziki ba ne. A'a, akwai Kirista mala in yi maka wani abu sai ka ce kai ko musulmi ne ma tukun. Sai ka ga ya ɗauki al'amarin al'ada, ɗabi'a ta musulunci a jikinsa. To ne in ka same shi, riƙe shi, ba shi kalmar shahada wallahi. Ka ce masa kai namu ne, dan uwa ne, halayya ga irin tamu ce. Akwai wanda baya shan giya, Kirista ne. Baya neman mata, Kirista ne. Baya shaye-shaye, Kirista ne. Baya cin riba, Kirista ne. Baya yaudara, baya ha'inci, baya mugunta, baya murɗiya. In ka gan shi a traffic light wajen danjan nan, in an tsaya a tsaya, in an tafi a tafi, sannu sannu. Ko irin dribble ɗin nan, wuce mota, wuce a daidai sau, baya yi. Ya ɗauke da rayuwarsa very soft, very easy, ya riƙe addininsa. To sai dai ya batan dawo, bai gane hanyar ba. Kamo shi, ka seta shi, ka bashi hidaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shiriyar ka ce a jikinsa a fili a bai, amma zuciya ce babu haske. Allah ka bashi haske, Allah ya sa su musulunta. Daga cikin irin wannan Allah ke cewa laisu sawa'a. Ai kaga Yahudan Sara ba dukan su a matsayi ɗaya ba, duk ƴan jahannama a'a, duk ƴan aljanna a'a. Laisu sawa'a, ba dukkan su suke kan matsayi ɗaya ba. Min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah. Daga cikin ahli kitabi akwai wata al'umma. Al'umma nan ka suna ɗan yawa kenan, suna al'umma, nation ne, group of nation sun haɗu. Me suke yi? Yatluna ayatillah, suna kanta ayoyin Allah. Ana al-laili, babu dare babu rana, haka suke suna karantawa malam. To mu ina muke? Akwai wanda ba wai alqur'ani sai azumi, azumin ma a dole, kada matarsa ce mai gida baka je tafsiri ba, sai ya fito. Abokansa sun tafi tafsiri, shi ma sai ya bi su, ya ranga ya bi su. Inda a ce ya same su a gindin bishiya sai mu zauna. Abin mamaki, watan azumi ya zo kwana 30 ko 29, kana saurayi baka zuwa jin tafsiri, ai da kunya. Kada a ganka a bakin titi a gindin bishiya. Subhanallah. Kada azumin ka ya zama yunwa da kishirwa ba albarka. Ka zo ka ji abin da zai kara maka imani. Ba amfanin addinin ka in ba ka kara imani. To duk abin da baya karuwa me yake yi? Raguwa yake. In ma ka karu, in ma ka ragu. Tabbas abin da yake afkuwa kenan. Ba zai ka tsaya a guri ɗaya ba kawai ga za ni 50 ne, a ni imani na 65, haka muka tsaya imanin sa kenan. Ba zai yiwu ba ka tsaya 65, in ma kai gaba ko kai baya. To ka zo ka ji tafsiri, ka zo ka ji karatu, ka san abin da baka sani ba, ka gyara lahira, ka gyara duniyar ka. Allah ka sa mu dace. Za mu ga irin wannan bayan Allah. Allah ya ba mu labari, qul aminu bihi aw la tu'minu, ku imani da Allah da manzansa ko kada ku yi. Innal ladina utul ilma min qabli, kaga wa'anda aka ba su ilimi na at-taura da injila kafin wannan littafi, idza yutla alaihim, dan an kanta musu alqur'ani, dan an kanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, sai su kifu saboda tsoron Allah a wuyayi kansu, wato kifa suke su kifu daka saboda tsaban imani da tsoron Allah. Wa yaqulun, sai subhana rabbina in kana wa'd rabbina maf'ula. Sarki ya tabbata ga Ubangiji, lalle alƙawarin Ubangiji mu gaskiya ce, maf'ulan zai tabbatu, no way out, dole sai abun ya tabbata. Aljanna tana nan, jahannama tana nan. Ta aljanna ta wanda suka yi aikin alkhairi, jahannama ta wanda suka saba Allah. Allah ka ba mu aljanna. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yazidum khushu'a. Sai kaga ahli kitabi, Yahudan Nasara, suna zubar da hawaye, suna kwaso su ji alqur'ani. An same su da dama a wannan zamanin, sa kanta alqur'ani su ji jikinsu yana makirkita kamar ana tsunkulun su. Tabbas akwai matsala ta aqidar su ba daidai bace.
Ga daidan nan. Wani ke ce ya kanta Bible sai ji shi kamar novel, kamar littafin kisoci Aliyu da Fadimatu, da Gizo da Gizo da wacece da Koki. Tatsuniya ce. Labarin Hollywood ne. Jason and the Argonaut. Samson ya kama Yahuda annan Romans guda 40,000 ya musa. Ka ga tatsuniya ai. Ba wani abin da zai kama duka ce gaba. Ita duka kamar haɗa ba shi. Ba. Kawai abu ne dan a girgiza mutane a ce ka littafin nan akwai falala. Sai a zuki ta malli. Allah ya gyara mana. Ba cikin irin wannan aya kafin a ce mun lokaci yayi, Allah ya tabbatar da ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allah sari'ul hisab. Su wannan ahlul kitab wanda suka riƙe gaskiya, suka imani da Allah da manzansa, suka yarda da shi. Qala Mujahid ibn yake cewa sari'ul hisabi, Allah shine mai gaggawar hisabi, yani sari'ul ihsa. Allah shine mai gaggawar tattaro duk abin da aka yi. Yuhsiha, zai tattaro abin gabaki ɗaya da kwansa da kwarkwatarsa. Anything related to it za a tattaro gabaki ɗaya. Duk abin da mutum ya yi da abin da ke da alaƙa da abin da ka yi, sai an tattaro shi an dunkule shi guri ɗaya. Allah baya mantuwa, mantuwa bata kamaci Ubangiji ba. Wanda an rubuta a cikin littafin da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Littafi ne baya babba ko ƙarami wanda mutum ya aikata sai ya kawo a hallare. Wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. To haka Ubangiji zai zo da ayyukan mutane ya gabatar da su a gaban su. To dan mutum ya gane wannan, hakika ya tsira, ya samu abin da ake so. Allah ka sa mu dace mu samu rabauta. Ƙarshen aya ta ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri. Imam Ibn Kathir ke cewa abin da ake nufi da isbiru ay ala salawat, ku yi haƙuri a bisa salloli. Lallai sallah tana da wahala, tana da wahala. Mutum ya zo sallah ya koma, ya zo sallah ya koma, musamman idan Allah ya jarabi mutum ko mutum ya jarabi kansa da neman duniya ko da san kalle-kalle, sai ga sallah nan ba zai iya fitowa ba. To mutum ya dage ya dinga sallan nan, abu ne mai kyau. Wasabiru, ku ƙara haƙuri, ai anfusakum wa hawakum, ku danne san zuciyarku da abin da kuke so, ko ku danne zukatanku, ku cusa musu haƙuri, kuma buƙace-buƙacenku da son zuciya su ma a danne. Ka san akwai mun tsakanin zuciya ka sa mata haƙuri, sannan ku buƙatunka abin da take baka labari ka sa musu haƙuri daban. Warabitu, suka ce fil masajid, a masallatai, a dangane mutum a masallaci, ba mutane ba, Allah ya gan shi, mala'iku su gan shi, su rubuta wani ya zo masallaci. Wattaqullah fi ma alaikum, ku yi tsoron Allah abin da Allah ya ba ku yake hannu. Duk abin da ka san Allah ya mallaka maka a hannunka yake, lallai ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Ka tuna ran da Allah zai titsiye ni, ya titsiye ka, ya tambaye ka, babu tafinta, ba mai fassara, ba wani tsakaninka da Ubangiji. Allah ya tambaye kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wancan masu surutun da Allah ya musu magana. Muna tafsiri suna hira, kai ka ce ba sa jin me muke faɗa. Ko mutum yana azumi, azumi suke ne ko su sha ruwa? Allah ya gyara. La'allakum tuflihuna, ko da kwa samu rabauta. Wannan aya tana da masail da yawa wanda suke magana akan irin wannan hali na murabata da samun falala a wajen Ubangiji. Za mu ɗauki 'yan hadisai guda biyu kafin lokaci ya cika. Hadisi na farko, hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito da isnadin sa, yake cewa na ji Fudala ibn Ubaid yana cewa, ya qulu sami'tu sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mayyitin yukhtamu ala amalihi, duk wani mamaci idan ya mutu za a danne aikinsa, za a rufe littafinsa. Bi ma'ana duk wanda ya mutu alƙiyamar ta tashi, an daina rubuta masa aikin lada, ba na zunubi.
Wanda shi yayi a bisa raɗin kansa. An rufe littafin, an sa stamp, an kulle. Illa allazi mata murabitan fi sabilillah, sai dai wanda ya mutu yana ribati, yana toshe kafa inda za a farwa addinin Allah, yana gadi wa musulmi, yana gadi wa addinin musulunci. Yasa lallai zai magana akan yan kaki wanda suke aiki ranar Juma'a. Mai aiki ranar Juma'a, mai kaki, in bai hankali ba zai batan bakatanta, zai batan bakatanta. Wato lada ce, lada ne gwaggwaba. Idan wannan jumla ta dace, lada ne mai ɗimbin yawa ga mutumin da ya zo sallar Juma'a kuma ke kula da masu sallar Juma'a. Kamar da kuma mutumin da ya zo shi ma ya yi sallah, lada ne mai girma wanda babu irinsa. To lalle kai mai kula da wannan, ka kula da wannan tsari. Kada ka yi maganganun da za su jawo su ɓata maka sallar Juma'a. Sannan kada ya kasance sallar Juma'a nan ta kubuce maka sai a bisa dolan dolan dole, cewa in baka yi sallah ba bom zai tashi, in baka yi sallah ba. Amma duk abin da kake za a yi sallar nan, lallai shimfiɗa ka yi sallah, kowa kake gani, saboda komai da ƙarshen sa. To amma ya kasance ka zo ranar Juma'a, liman na huɗu ba, kana hira na duniya, to akwai haɗari. Baka samu ladan Juma'a ba, baka samu abin da ake so ba. Asali mai cigaba da cewa fa innahu yanmi lahu amalu ila yawmil qiyamah. Shi mutumin da ya zo na murabitan, yanmi lahu amaluhu, za a dinga ci gaba da aikinsa continuously, aikinsa za a dinga ci gaba da shi. Tsara minti 2, na'am. Sannan wa yu'manu fitnatul qabr, Allah zai amintar da shi game da fitinar kabari. Wato ba fitina wacce take mafi hadari wanda rayayye yake fuskantar ta wacce ta fi fitinar kabari. Banda fitinar mutuwa yana tsallakewa, imma wannan zi'ati qarqa, Allah ya ce mana ita, wannan shitaki nashta, Allah ka sa muna cikin su. To yana ana shiga kabari ya haɗu da fitinar tashin hankali kenan. Fitinar dawo masa da rai, fitinar sura guda biyu, Munkarin wa Nakir, bai taɓa ganin halitta mai ban tsoro irinsu ba, masu zafi, masu hankida, masu zungura, masu firgita mutum, su firgita ka. Ka san ko a duniya aka firgita ka sai ka ce Allah ya sa. Ballantana firgici na mala'ika wanda Allah ya halicce shi don irin wannan aiki. Sannan su tambaye ka tambayoyin da sau da rikicin mutuwa za ka iya manta ba ka amsa. In Allah ya taimake ka tsallake nan, fitina ta gaba za ka zauna kai kaɗai, lonely, ba kowa. Wanda bai saba hulɗa da jama'a shi kaɗai ba, ko wanda ke saba hulɗa kullum a cikin jama'a, ya shiga uku. Ka san kan matan mutum ce ta kulle mai gidan, ta ce kullum kana kulle kana tafiya aiki, yau kai zan kulle, ta kulle ta fita don kullum. Wannan mai gidan sai rusa kuka, musamman irin gidan da babu ƙofa, babu taga, babu katanga da zai haura. To mutumin da bai saba zama ba zai zauna a cikin kabari shi kadai, sai aboki guda ɗaya, aikinsa, imma aiki na gari ko mummunan aikinsa. In aiki ne kyakkyawa, zai murna da shi, ya marhaban da shi, ya zauna kusa shi na nike shi. Idan aikin da ya a duniya mummuna ne, zai zo da wari da muni, bai taɓa ganin sura mafi tashin hankali irinsa ba, banda ta mala'iku nan sai wannan. Haka zai zo ya nanike shi, ya ce ni ne amaluka sayyi, ni ne aikin ga mummuna da ka aikata a duniya, muna nan tare, tunda ka aikata ne mun haɗu. Kamar yadda ake so, yadda suke wani quiz na philosophy, mutum ya rabu da inuwarsa, zai ka rabu da inuwarka? Ba zai ka rabu da inuwarka ba. Suka ce duk lokacin da aka yi wani abu, instrument, wani inji wanda ya raba mutum da inuwarsa, zai ɓace, ba za a gan shi ba. Wannan theory ne. Idan ka rabu da ga jikinka ba inuwa, to ba za a ganka ba. Inuwa ce ke sa ake ganin ka. Ka yarda da wannan bayanin? To yadda inuwar mutum take ɗamfare da shi, haka aikinsa zai ɗamfare da shi. To haka aiki ne babba zai tsaya da mutum. Sannan fitina ta gaba, a nuna masa, in mutumin arziki ne, a nuna masa gidan jahannama, a ce ga gidanka nan da hankalinsa ya tashi, amma yanzu ga gidan aljanna, sai ji daɗi. Shi kuma wanda yake ya yi tsiya a duniya, ana masa gida rangaɗe da gida mana yadda ya taɓa ganin irinsa ba, Kamar zai fada ciki yana murna, a ce ga gidanka inda ka aikin alkhairi, amma yanzu ka aikin tsaya ga gidansa. Inna lillahi. Ba fitina mafi hadari kamar fitinar kabari. Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan hadisi da isnadinsa zuwa ga Abi Huraira, kuma ya sallama yake cewa man mata murabitan fi sabilillah ujra alaihi amaluhu salih alladhi kana ya'mal. Duk mutumin da ya mutu fi sabilillah, yasa da muka tashi bayani akan murabitan fi sabilillah ban ba da shi wuri da ba, ban ce kawai filin yaki ba. Duk wata kafa, duk wata ƙofa, duk wata taga, duk wata dama da ka sani za a farwa musulunci da addinin Allah kare. Kowa da irin dabararsa. Allah shi halicci mutum, ya halicci irin sana'arsa. Ko mutum da irin baiwar da Allah ya masa. Kullum muyassarun lima khuliqa. Ko Allah ya halicce shi da irin abin da yake zai iya a rayuwarsa. Idan na yi kai ba dole iya. Idan na iya swimming, kai ka iya, ba zan iya kayawa. Wani zai swimming je ya samo kifi malam. Mu mun shiga sai dai mu sha ruwa kamar dutse a cikin ruwa. Haka abin yake. Wani daji zai shiga ya samu alheri, mu kuma shiga daji mu sha wahala mu dawo, ba mu dawo da komai ba. Allah. To duk damar da ka samu kare addinin Allah a ciki. To lalle wannan mutumin da yake ya mutu murabitan fi sabilillah dan Allah alaihi amalu, aiki da yake na kare addinin Allah zai dinga ci gaba da aiki. Kawai za a sa additional multiplied, additional multiplied, increased, ana karuwa. Wa ke kara? Allah. Allah kadai san yadda za a kara maka. Kawai kana aljanna ta uku, malam sai ka ji kana haka, ta biyar, ta shida, ta 20, ta 100, ta malala. Kawai ake kana sama. Kullun nema a cikin nema a kabarin ka. Allah ka ba mu irin wannan. Yasa kada ka kuskura ka mutu baka da ɗa bawan Allah. Kada ka kuskura ka mutu baka da ilimin wani abu na addini, ba koyar ba. Kada ka kuskura ka mutu baka yi sadaka ba. Wa'annan guda uku sun ishe ka. Yi sadaka fi sabilillah. Ya ake sadaka fi sabilillah? Dan samu abu mai daraja mai kima, daure shi a leda. Je katanga wasu ka jefa musu, sai ka gudu. Ba wanda ya ganka. Shedan ma zai jawo ci, ce ka. Ya biti na ba surprise. Shedan ma zai kama dan yatsa. Ni da nake so ka burge jama'a ba dan Allah ba, amma shine sai ka jefa ta katanga ka gudu, ba wanda ya san wane ne kai. Sai dai inda zai kama ka zai dinga sa maka labarin, sai ka zo wajen abokina, ka abokina, ai yau mun yi jihadi, ai na je jefa a wani gida ba wanda ya sani, shikenan ka rubuta. To kada ka dai baka wannan damar. Ya dan uwa, kar ka yadda ka mutu baka da ɗa ko ya. Kai aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, tsaya nan. Ita haihuwa ka yi musu tarbiyya addinin musulunci mana, su zan bayan Allah salihai, in ka mutu baka mutu ba. Abu na ƙarshe, ilimi. Ka nemi ilimin addini gangariya, komai gangariya, ka iya alwala gangariya, ka iya sallah gangariya, ka riƙe imani gangariya. Ko da kai ba ka zama babban malami ba, ba wani ba abokinka ba wanda kaga bai iya ba, ka gama. Zauna ka jira mala'ikan mutuwa ya zo. Wallahi malam. Amma ka mutu babu wannan ko ɗaya, babu ɗa, babu dukiya, ba ilimi. To Allah ya mana afuwa. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ɗauka. Allah, abin da muka ɗauka muka karanta a wannan rana, Allah ka sanya albarka a ciki, ka sa dan kai muka yi, kamar afuwa. Wannan azumi gashi na tafiya a gurguje, baya jiran kowa. Allah ka sa mu dace a cikin sa, ka sa abin da muka yi na alkhairi Allah karɓe shi, ka sa mu dace da wannan dare wanda ba kowa ke samun sa ba. Allah kai mana gamdakatar mu dace da wannan dare, kai mana afuwa, kai mana afuwa. Gashi ana ta ba da abinci, gwamnati tana ba da abinci, ana sadakar shinkafa kala kala. Yo Allah ka sa dala ta yi ƙasa warwas, arziki ya koma da, ya zama irin labarin da muke ci a da game da arzikin Najeriya ya koma da. Wanda suke tunani dan su shiga siyasa dan su wawabtuko wurin jama'a, su wawako su handame, Allah ka shirye su. Ka sa mu tsoron Allah, ka sa mu tsoron Allah, san cewa lalle Allah zai tambaye su game da irin wannan. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu. Shukran. Shukran.